Na farko dai, babu wani zagon ƙasa ko ɗauki ɗaiɗai da za a yi wa Abuja. Abuja ita ce babban birnin tarayyar Najeriya, ba wanda zai iya canza haka, kuma babu wanda yake da niyyar haka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da wannan tunani, ba shi da wannan manufa. Abin da ya faru abu ne na aikin gwamnati wanda manyan jami'an gwamnati suke yin aikinsu ta yadda suke ganin a tunaninsu shine daidai. To dama Bahaushe kuma ya ce daidan wani karkataccen wani. Idan ka ɗauka shi babban bankin Najeriya misali na farko, za ka tarar da cewa wato ginin su da yake nan Abuja suna fama da cunkoso matuƙa sakamakon ɗaukan ma'aikata da aka yi ya wuce ƙa'ida, ya zama na wurin ya cika ƙwarai da gaske, babu ma wasu ma'aikatan ma ba su da wuraren zama ko ba su da desk, ofisoshi sun cika da sauransu. A wannan ya kawo abu biyu. Na farko, akwai haɗari ga lafiyar ma'aikata. Misali, idan abin Allah ya kiyaye wata cuta wadda za a iya yaɗawa ta shiga, za ta iya yaɗuwa nan da nan sakamakon cunkoson ya yi yawa. Na biyu, in abin Allah ya kiyaye aka samu wani ibtila'i na ƙoƙarin a ce a yi gudu ko kuma a yi kwashe mutane, a shi ma za a iya samun matsala ta cunkoso saboda a mutane da ya kamata a ce suna cikin wannan gini, waɗanda yanzu haka suke ciki sun fi yawan da adadin da ya kamata a ce ana samu a cikin wannan ma'aikata ɗin. To wannan yasa su shugabannin bankin a wannan karo suka ga cewa ya kamata su ɗauki wani mataki, musamman ma ganin cewa a hannu guda akwai wasu ma'aikatan bankin waɗanda aikinsu mafi yawanci ba a Abuja yake ba, a Legas yake, domin a can ne hedikwatocin bankunan nan suke, a can ne manyan wato bankuna suke da sauran al'amura na harkar kuɗi wanda suke ma'amala da su kai tsaye. Akwai department da ake kira misali bankin supervision, waɗanda kullum suna sa ido akan me bankuna suke yi, suna mu'amala da headquartocin banki, kama waɗanda suke ƙoƙarin duba abin da ake kira compliance, ma'ana bin ka'ida. To duka waɗannan za a ga ayyukansu yawancinsu a Legas yake. To don haka sai su hukumar bankin babban banki, wanda ba wai tare da shawarar shugaban ƙasa ba, tunda wannan abu ne wanda inda ba dan an kamar saka siyasa a ciki ba ko kuma wasu suna yin maganganu waɗanda ba haka ba, ba wani abu ba ne da zai tada jijiyar wuya. Don haka ba wai abu ba ne da sai an kai shi ga shugaban ƙasa. Su a matakin su suka ga cewa abin da zai fi domin samun mafita akan wannan matsala ta cunkoso shine tunda akwai ma'aikatan da su aikin su ya fi ƙarfi a Lagos, me zai hana a mayar da su Lagos su yi aiki a can? To wannan shine abin da ya faru, kar ka daɗa kar ka rage. To sai dai daga baya kuma sai aka samu kusan abin ya zo a kusan lokaci ɗaya na hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa da su ma ministan wannan ma'aikata ta harkokin jiragen sama, wato ya nuna amincewar ƙoƙarin da suke yi na su bar Abuja su koma Lagos. Su ma matsalar shigen ɗaya ce, domin kamar yadda hukumar ta fitar da sanarwa ta yi bayanin abubuwan da suke faruwa, dama can su a Lagos suke, ba a daɗe da cewa su dawo Abuja. Wato da aka ce su dawo Abuja ɗin ma sai zamana sun dawo ne kawai a suna, domin ba su da wadatattun ofisoshi, kuma su ɗin ma da yawan su duk da cewa an ce suna Abuja amma aikin su a Lagos yake. Kuma ya kamata mu sani cewa akwai hukumomi da yawa waɗanda ba Abuja suke ba, wasu suna arewa, wasu suna kudu, wasu suna ɓangaren yamma ko gabashin Najeriya, domin akwai wani lokaci wasu saboda a tarihance tuntuni a nan suka kafu kuma a nan suke, wasu kuma a'a saboda cewa sun an ajiye su a wa'innan wuraren ne saboda kusanci da inda suke aikin su yake.
Akwai waɗanda suke ganin cewar wata manufa ce ta ɗauke wasu ɓangarori daga cikin waɗancan ma'aikatu zuwa jihar Legas, ana gani za a ƙara wa jihar Legas ƙarfi. Wasu suna ganin ma cewar tunda Abuja akwai filaye, me zai hana gwamnati ta share wasu guraren ta ƙara wa waɗancan hukumomi ofisoshi da kuma muhalli na zama don gudanar da ayyukansu?
To na farko dai ka sani gini ba abu ba ne da za a tashi a fara yau gobe a gama ko kuma wata mai zuwa ko ma cikin shekara guda.
Sai dai kuma ana ganin cewar akwai wasu gidaje da kuma kadarori da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ƙwace. Wasu na ganin me zai hana a ɗauki irin wannan guraren a yi amfani da su?
Suna ina? Wannan duk mutane suna maganar shaci faɗi ce. Yawanci kadarorin da aka ƙwace a abu biyu ne. Na farko, akwai waɗanda ko dai dama an riga an ba wasu hukumomin gwamnati, kamar ni na sani a gwamnatin baya akwai ginin da aka ƙwace wanda aka ba wa kafar yaɗa labarai ta ƙasashen waje ta Najeriya, wato Voice of Nigeria. Akwai waɗanda na san an ƙwace an ba wa hukumar kula da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa, wato NDE. Amma mafi yawan kadarorin da ake kwacewa a hannun irin waɗannan mutane, za ga gidajen zama ne waɗanda ba gidaje ne da za a mai da su ofis ba, balle ma babban ofis. Yawancin su ko dai gidajen zama ko kantuna, ba za su dace da ginin hukuma ba. Ginin hukuma na ofisoshi da bambanci da ginin wato da ake yi don zama na gida, ko kuma ginin da ake yi domin yin kantuna na saide-saide. To waɗannan shine babban abin da ya kamata a sani. Na biyu kuma, kamar yadda na ce, ayyukan wayannan mutanen ba a nan yake ba. Kullum ana kashe kuɗi, ana biyan su kuɗin tafiya da kashe kuɗin jirgi domin su je su yi aikin su a Lagos. Wato ya zama na cewa Bahaushe yana cewa wai baba na ɗaka gemu na waje, suna can inda suke daban, inda aikin su yake daban. Sannan abu na gaba, wato idan muka cire abin da san rai da muka kalli abubuwan nan tsakani da Allah, yanzu in ba zaɓen siyasa ba, menene zaman wayannan department a Abuja ya ƙara wa Arewa da yanzu ake surutu a cewa za a yi wa Arewa illa? Yanzu saboda fan tana Abuja shine sai ya zama wannan ya sa farashin kaya Arewa ya bambanta, ko kuma ya sa kuɗi ya ƙara Arewa ne ko wani abu. Wannan duk wata magana ce wadda 'yan siyasa suke fito da su kawai domin su ruɗi mutane, a yaudari jama'a, a kuma yi abu maganganun da ba.
Wasu ma na ganin cewar ma idan aka ci gaba da irin wannan ɗauki ɗaiɗai ɗin, watakila helikwatar gwamnatin tarayya ta koma Legas ɗin.
Wannan maganar abin dariya ce ƙwarai da wadda ba ta da tushe kuma ba ma a hankali a ciki. Ai ɗaukar birnin tarayya daga wani waje zuwa wani wuri ai ba abun wasa ba ne ba, kuma ba abu ba ne wanda ake mutum ɗaya zai iya yi ko kuma ma gwamnati ita kaɗai. Idan wanda suke da wayo ko kuma suka karanta suka san me ya faru kafin amma gwamnatin ta yanke shawarar dawo da wato da mazaunin gwamnati zuwa Abuja daga Lagos, ai an san cewa ba ƙaramin abu aka yi ba kafin a haka. Sannan kuma Lagos ma a tsuke take, Lagos ba ta da wuri ai.
Wani abu da zai ba da mamaki, a matsayinka na babban mataimaki na shugaban kasa akan yada labarai, shin shugaban kasa yana sanin wannan hali da al'umma suke ciki da kuma wannan cece kuce da ake ta yi, musamman na ɗauke wasu daga cikin ɓangarorin hukumomin gwamnati zuwa jihar Lagos?
Ai duk ba abin da yake faruwa a Najeriya da shugaban kasa baya sani, musamman ma shugaban kasa kamar shi Bola Ahmed Tinubu, wanda kunnensa a buɗe yake, kullum yana jin abubuwan da suke faruwa a ƙasa, yana da mutane, yana da abokai, yana da abokan mu'amala da sauran abokan tafiya, waɗanda ko da ma misali a gwamnatance bayani bai zo masa ba, zai je masa ta irin wa'incan hanyoyi. To ina mai tabbatar maka da cewa ya samu wannan labari, yana sanar da abubuwan da suke faruwa.
Kasancewar ka bayyana cewar shugaban ƙasar yana jin abubuwan da suke faruwa, shin kana gani akwai yiwuwar duba wannan koke na al'umma?
To wannan abun nan ba zan ce maka ba za a yi ba ko za a yi, saboda ita gwamnati kamar yadda ka faɗa ana sauraron ra'ayoyin jama'a kuma ana aiki da su, amma kuma ba kowane lokaci ba ne ba zai zama na cewa abin da mutane suke magana a kai, musamman ma saboda in abin ya zama al'amarin siyasa, ba kowane lokaci ba ne ba wannan abin ya zama na shine maslahar al'umma ko maslahar gwamnati. Shi shugabanci, kamar yadda Hausa ke cewa, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan tsauni ba lallai ya hange shi ba. Ma'ana shi shugaba shi yake zaune a wani wuri, wani mataki da yake kallon komai, yake kuma da bayanin kowanne. Idan aka zauna aka duba aka ga cewa abu kaza bai dace ba, kamar yadda na ta faɗa, shugaba Tinubu ba shi da tsoro ko shakku ko kuma wato jan kafa akan wai warware wani mataki ko kuma wata matsaya da gwamnati ta ɗauka idan aka ga cewa wata dace da maslahar al'umma ba. Amma kuma ba yana nufin cewa duk abin da mutane suka yi kuka a kai bai zama na cewa lallai shi ne daidai ba. Wato sanin daidai din yana buƙatar duba kowane bayanai tare kuma da tantance cewa menene maslaha a ƙarshe.